Ga mutane da yawa, zaman gida saboda cutar coronavirus yana da nufin a daina fita waje. Amma mace mai juna biyu ita matsalolinta na da yawa. Shin mai juna biyu tana iya baiwa ɗan da ke cikin cikinta cutar ko kuma a'a za ta iya shayarwa? Za a iya kare kai daga kamuwa daga cutar? Ga Aisha Sule da ƙarin bayani.
Menene haɗari ga masu juna biyu idan suka kamu da COVID-19? Ga bayani da cibiyar CDC ta bayar. COVID-19 sabuwar cuta ce. Har yanzu muna fahimtar yadda take yaɗuwa da kuma irin tsananin da take iya yi. Har yanzu cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa CDC na kan bincike akan ko masu juna biyu waɗanda suka kamu da COVID-19 sun fi sauran al'umma yin rashin lafiya. Masu ciki na fuskantar sauye-sauye da dama a jikinsu wanda ka iya jefa su cikin rashin lafiya idan suna ɗauke da cutar COVID-19 da ire-iren cututtuka da suka danganci mura. Mata na cikin haɗarin kamuwa da cututtuka, yana da kyau su kare kansu sosai daga kamuwa daga cututtuka. Ta yaya za a kare kai daga COVID-19? Ya kamata mata masu juna biyu su ɗauki matakin da sauran jama'a ke ɗauka domin kare kai. A rufe baki idan ana tari, a ƙauracewa marasa lafiya, a wanke hannu ko da yaushe da sabulu da ruwa. Shin COVID-19 na iya haddasa matsala ga mai ciki? Har yanzu CDC bata gano ko COVID-19 za ta iya haddasa wata matsala ga masu juna biyu ko bayan haihuwa ba. Shin mai juna biyu da ke ɗauke da COVID-19 za ta iya harbin ɗan da ke cikinta? Har yanzu CDC bata gano ko masu ciki da ke ɗauke da COVID-19 na yaɗa cutar ga ɗan da ke ciki ba ko a lokacin haihuwa. Shin idan mai juna biyu na ɗauke da COVID-19 za ta iya yi wa jariri illa? Har yanzu CDC ba ta da masaniya ko cutar na barazana ga jarirai ba. Idan mace mai ciki na ɗauke da COVID-19, an samu wasu matsaloli kaɗan game da haihuwar jarirai ga masu juna biyu da suke ɗauke da cutar, kamar haihuwar bakwaini, amma babu tabbaci ko hakan na da nasaba da kamuwa da cutar da mahaifiyar ta yi. Shayar da nonon uwa. A wani bincike da aka gudanar akan mata da ke ɗauke da COVID-19 da cututtuka na coronavirus da SARS, ƙwayar cutar bata bayyana a cikin nonon uwa ba. Duk da haka ba a gano ko uwa na iya yaɗa cutar ta nononta ba.
Yanzu kuma za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi maku wannan mako ita ce, shin waɗanne abubuwa ne da ka saba yi amma yanzu suke maku wahala saboda annobar coronavirus? Ahmad Yarima daga Jos ya ce, hakika fita neman abinci na daga cikin abin da ke min wahala kasancewar an saka dokar hana fita a jihar mu. Babangida Ayuba ya ce zumunci, shi kuwa Abubakar Muhammad Adamu cewa ya yi fita neman kuɗi. Shi kuma Hakimi Muhammad ya ce sallar Juma'a. Hamna Yusuf daga Konni a jamhuriyar Nijar ya ce rashin zuwa masallaci ga tsadar kayan abinci. Halima Muhammad Yakubu ita kuwa ta ce jogging, sai Muhammad Anku ya ce sallar Juma'a cikin jam'i, taron wa'azi cikin watan Ramadan, a gaskiya mun yi rashi.